Masu kallon gidan talabijin ɗin Unity TV, Bashir Musa ke sake muku lale marhaban da sake kasancewa da mu a cikin shirin na jaridunmu a yau. Kamar yadda kuka sani dai cewa shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke sanar da ko wato ababen da ke faruwa a cikin gida da ma ƙasashen waje. Masu kallonmu, kamar yadda muka saba, mukan duba wasu daga cikin kanun labarai da jaridunmu na cikin gida ke wallafawa. Idan kun shirya, ga jaridar wato Nigerian Pilot a hannuna, kuma ita ce za mu da ita wannan jaridar za mu yaye kallabin shirin. Jaridar wato Nigerian Pilot a yau ta wallafa babban labarinta ne a da ke bayani akan wato a yajin aiki da ita ƙungiyar malaman jami'o'i ke yi, wato ASUU kenan, inda wato majalisar wakilai da ma shauransu ke wato ƙoƙarin zama domin lalubo maslaha ko kuma maganin wannan wato yajin aiki da ita ƙungiyar ASUU ke yi. Idan ba manta ba, a tun ranar 14 ga watan Fabrairu ne na wannan shekara ita ƙungiyar ASUU ta wato shiga ko kuma ta tsunduma yajin aiki, wanda kawo yanzu bata dawo daga wannan yajin aiki ba. Inda kuma da dama muke ganin wato a rahotanni da ke nuni da cewa ɗalibai ƙarƙashin ƙungiyar nan na ɗaliban Najeriya, wato NANS kenan, suke wato gudanar da zanga-zanga a jihohi da kuma sassa da dama na cikin ƙasar nan. Idan kuka duba shafi na 8 za ku ga cikakken bayani dangane da irin ƙoƙarin da ita wato a majalisar wakilai ke ƙoƙarin kawowa don ganin kawo ƙarshen wannan wato a takaddama tsakanin ita ƙungiyar ASUU da kuma gwamnatin tarayya. A gefe guda, jaridar wato a Nigerian Pilot har wa yau ta wallafa wannan labari da ke cewa kasun gumin mai garkuwa da mutane domin karfan kuɗin fansa, wato Evans, an yanke mishi hukuncin zaman gidan yari na shekara 21 kan laifin kama shi da wato kan laifin yin garkuwa da mutane. A idan kuka duba shafi na 9 za ku ga wato ƙarin haske dangane da sabon hukunci da aka yi a kan shi Evans, inda aka yanke mar hukuncin zaman gidan yari na shekara 21. Wannan labari na shafi na 9 na cikin ita wannan jarida na Nigerian Pilot. A fannin siyasa kuma, ga wannan labari da ke cewa a kotu ta yi watsi da karar da babban jam'iyyar adawa ta PDP ta shigar na cewa a kori ko kuma a dakatar da Peter Obi da kuma Tinubu daga tsayawa takarar shugabancin ƙasa. Wannan labari na shafi na 5. Idan kuka duba za ku ga cikakken bayani dangane da hukuncin da ita wannan kotu ta yi na korar wannan ƙara da ita babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta shigar, inda take ta buƙaci kotu ta dakatar ko kuma ta hana shi Peter Obi da kuma wato a Tinubu, Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar inuwar wato APC, tsayawa takarar shugaban ƙasa. Shafi na 5 shine za ku samu wannan labari. A gefe guda har wa yau, ita wannan jarida ta Nigerian Pilot ta wallafa wannan labari da ke cewa wato a kuɗaɗen da Najeriya take biya na basussuka sun laƙume kuɗi da suka kai da ya kai wato triliyan 6.16 a tsakanin wata 16. Triliyan 16 da ɗigo a triliyan 6.16 a tsakanin watanni 6. Waɗannan su ne basussukan da Najeriya ta biya daga cikin basussukan da ake binta. Idan kuka duba shafi na 8 za ku ga ƙarin haske, kuma za ku ga kawo yanzu irin wato adadin basussukan da ake bin Najeriya. Labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin jaridar ta ita Nigerian Pilot na cewa wato hukumar nan na NDLEA da ke yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta kama wani wato faudan Iblis da darajarsa ya kai wato biliyan 193 a jihar Lagos. Idan kuka duba shafi na 7 za ku ga ƙarin haske. Abin da za mu duba kenan a cikin ita wannan jarida na Nigerian Pilot. A yanzu kuma za mu ɗauki wannan jarida na The Punch. Jaridar The Punch a yau, bari mu fara duba babban labarin da ita jaridar The Punch ta wallafa a yau. Wato labari ne da ke batu dangane da abin da ya shafi wato jana'izar ita Sarauniya Elizabeth na biyu da aka yi a jiya kenan, inda jaridar ta rawaito a shugabannin duniya tare da kusan wato al'umma da yawansu ya kai biliyan 4 waɗanda suka wato suka kalli ko kuma suka yi wa ita wannan sarauniya Addu'o'i da kuma suka kalli yadda wato jana'izar nata ya gudana. Idan kuka duba shafi na 2 za ku ga wato cikakken bayani dangane da abin da ya shafi jana'izar isa wato a Sarauniya Elizabeth mai rasuwa. A gefe guda, a fannin siyasa, jaridar ta wallafa wannan labari da ke cewa musamman wato rikicin cikin gida na ita jam'iyyar PDP. A gwamnan jihar wato a Benue Ortom ya gargaɗi Atiku, a inda kuma shi Fayose ya buƙaci wato zaman lafiya a ita jam'iyyar ta PDP. Wannan labari na shafi na 28 da a cikin ita wannan jarida ta wato The Punch. Idan ba ku manta ba, har yanzu ana ci gaba da samun takun saƙa tsakanin shi wato gwamna Wike da kuma ma Atiku Abubakar dangane da abin da ya shafi wato a takarar shugaban ƙasa na 2023. A hawa yau bari mu duba wannan labari da ke cewa wato cin hanci da rashawa ya shi yake durƙufar da Najeriya, kuma wato tallafin mai wani wato shiri ne na wani shiri ne domin a ƙara yin sata a ƙasar nan, a cewar Obi. Idan kuka duba shafi na 18 za ku ga wato ƙarin haske a dangane da wannan kalamai na waɗannan ababe guda biyu. To wato a cin hanci da rashawa shi yake durƙufar da Najeriya, kuma maganan wato a tallafin man fetur da gwamnati ke kira wato wani shiri ne a ƙasa ake yi domin wato cutar 'yan ƙasar nan, a cewar wato Obi. Ga wannan labari hawa yau da ke cewa majalisar dokokin tarayya za su dawo zama bayan hutu da suka tafi, kuma abin da ke kan gabansu a yanzu wanda za su fara duba shine batun wato kasafin 2023 da ma tabbatar da wato alkalin alkalan Najeriya. Waɗannan su ne ababen da ke wato sama a cikin ajandan da za su yayin dawowa daga wannan hutu a zaman nasu. Wannan shine abin da za mu iya duba a cikin ita wannan jarida na The Punch. Bari mu kai ga ɗaukar wato jarida na gaba, wanda ita ce jaridar a Daily Sun. Jaridar Daily Sun a yau ta wallafa wannan labari a fannin wato tattalin arziki da ke cewa Najeriya na buƙatar tiriliyan 3.4 domin samar da wato a tallafin mai a shekara ta 2022, a cewar Kyari. Kyari shine ya yi wannan bayani, wato shugaban a kamfanin na NNPC, inda yake bayani akan cewa Najeriya tana buƙatar tallafi, tana buƙatar kuɗi da ya kai wato a naira tiriliyan 3.4 na wato samar da tallafin man fetur a cikin wannan shekara da muke na 2022. Wannan labari na shafi na 3 na ita jaridar a Daily Sun. Masu kallon mu, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba har sai na kai ku ga duba wannan labari na wannan babban labarin da ita jaridar ita Daily Sun ta wallafa a yau da ke cewa a ɗalibai, fusatattun ɗalibai sun rufe wato a filin hanyar filin sauka da tashi da tashin jiragen sama na jihar wato Lagos, a inda kuma suke wato shirin kaiwa a wannan wato a rufe hanya, suke shirin su je kuma su sake rufe hanyar zuwa wato a hanyar shiga a tashar jirgin ruwa da ke wannan jiha ta Lagos. Idan ba ku manta ba, ɗalibai ƙarƙashin wato inuwar ƙungiyar ɗalibai na ƙasa na Najeriya, NANS kenan, suna ci gaba da gudanar da zanga-zanga domin nuna wato fushinsu da rashin jin daɗinsu dangane da ci gaba da yajin aiki da ita ƙungiyar malaman a jami'o'i ta ASUU ke yi a sakamakon rashin cika mata alkawari da gwamnatin tarayya ta yi, ko kuma ce rashin martaba wannan yarjejeniya tsakanin ita ASUU da kuma gwamnatin tarayya tun 2009. A shi yasa ɗaliban suke ganin cewa fa a hanyar da kawai wato a mahukunta za su fahimce su shine su ci gaba da gudanar da zanga-zanga, su ci gaba da mamaye wurare masu wato muhimmanci, ko wato hankulan jagorori zai dawo jikinsu su mai da hankali don ganin cewa an janye wannan yajin aiki, ɗalibai sun koma cikin azuzuwa domin karfar wato darussa da ma ɗimbin ilimin da ya kamata su samu a daidai wannan lokaci. A cikin wannan jarida na Daily Sun na cewa a labari da shi wato gwamna Charles Soludo ke cewa a dole ne fa sai gwamnonin yankin kudu maso gabashin ƙasar nan sun haɗa kai kafin nan a kawo ƙarshen matsalar wato rashin tsaro a wannan yanki. Idan ba ku manta ba, a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan na fama da matsalar wato rashin tsaro, musamman yadda wato a ƙungiyar nan na IPOB ke ci gaba da kai wato farmaki da ma hare-hare kan wato al'ummar da ba su ji ba ba su gani ba da ma sauran ma'aikatu. Kuma a daidai wannan lokaci shi gwamna Charles Soludo yake kira cewa fa muddin ana son a samu zaman lafiya a wannan yanki na kudu maso gabashin ƙasar nan, dole ne sai gwamnoni sun haɗa kai. A sai dai a gefe guda a ita ƙungiyar tana yawan wato musanta zargin da ake yi a kanta. A masu kallon mu, a nan za mu ɗauki ita jarida na ƙarshe, wanda kuma ita ce jaridar Daily Trust. Jaridar Daily Trust a yau ta wallafa wannan labari a musamman a fannin siyasa dangane da abin da ya shafi wato a campaign ko kuma yaƙin neman zaɓe na 2023, inda ta ce Lawan da kuma wato a kakakin majalisar wakilai a Gbajabiamila da kuma Jega hada da wato Bishop Matthew Kukah sun ja hankali akan kalaman ɓatanci. Idan ba ku manta ba, nan da wasu kwanaki kaɗan ita hukumar zaɓe mai zaman kanta za ta wato ɗage haramcin wato a gudanar da gangan siyasa. A gabanin haka ne su waɗannan shugabanni suke kira da waɗanda 'yan siyasa waɗanda suke neman wato a takarar kujeru a wannan, ko kuma ce kafin nan a ɗage wannan dokan haramcin yin kamfen ɗin. A wannan labari na shafi na 25 na ita jaridar wato a Daily Trust. Har wa yau jaridar Daily Trust ta wallafa wannan labari a fannin wato a matsalar tsaro, inda ta rawaito cewa wato 'yan bindiga ko kuma wato ɓata gari da ake kira da bandits kenan sun kashe yara guda huɗu kuma sun saci wasu, sun yi garkuwa da wasu 16 a wani sabon aikin nasu na ta'addanci a jihar wato a Neja. Wannan labari na shafi na 4 na ita jaridar wato a Daily Trust. A ga wannan labari da ita jaridar Daily Trust hawa yau ta wallafa da ke cewa gwamnatin tarayya na tunanin ko kuma na nazarin ƙara wa ma'aikata kuɗin albashi la'akari da wato hauhawan wato a farashin abun masarufi. A wannan labari na shafi na 7 na ita jaridar wato a Daily Trust. Idan ba ku manta ba, a gwamnatin tarayya ƙarƙashin wato a jagorancin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu yadda yake ya zamanto doka cewa mafi ƙarancin albashi wa wato ma'aikata ya zamanto cewa naira 30,000. To yanzu ga gwamnatin tarayya ta ce tana nazarin a wannan 30,000 ɗin ma za ta iya yin ƙari, lura da cewa ababen masarufi wato farashin su kullum sai karuwa yake yi. A labari da za mu ɗauka daga ƙarshe a cikin shirin kuma a cikin wannan jarida na Daily Trust shine a dangane da abin da ya shafi yajin aikin ita ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU, inda jaridar ta rawaito cewa a gwamnatin tarayya tana ci gaba da shan matsin lamba a yayin da ɗalibai ke ci gaba da mamaye filin sauka da tashi na jiragen sama na jihar wato a Lagos. Wannan shine babban labarin da ita jaridar Daily Trust ta wallafa a yau, kuma za ku ga labari ne a shafi na 4 na ita jaridar Daily Trust. Masu kallonmu, masu iya magana na cewa laifin daɗi ƙarewa, kuma nan ne muka kawo ƙarshen gabatar da shirin namu na jaridunmu a yau. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da shirin, kuma kowa zai garzaya inda ake sayar da jaridu domin mallakar nashi kwafi ya duba cikakkun waɗannan labarai. Mu kawai muna sanar da ku kanu da kuma kusan cewa menene ke tafe a cikin ƙasar nan.
Da fatan kun ji daɗin kasancewa da shirin namu na jaridunmu a yau. A madadin ɗaukacin ma'aikata na sashen labarai da al'amuran yau da kullum waɗanda suka tabbatar da cewa wannan shiri ya kammalu kuma ya zo muku a daidai lokaci, ni Bashir Musa, ɗan ƙaramin su kuma ɗan autansu da na gabatar muku da shirin, ke muku fatan alkhairi da fatan za ku sake kasancewa da mu a gobe idan Allah ya kai mu a daidai wannan lokaci domin ji mu ɗauke da wani sabon shirin namu na jaridunmu a yau.